Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Serap ta maka Akpabio a kotu kan zargin cushen naira triliyan 3.7. Gwamnatin jihar Plateau ta ce tana maraba da duk wani yunkuri na kawo ci gaba a jihar. Har ila yau za ku ji cewa an shawarci al'ummar musulmi su riko da Alkur'ani mai girma a ciki da wajen watan Ramadana. A fagen labarin ƙetare kuwa, alƙaluma sun bayyana cewa an kashe sama da mutane 33,000 a Gaza cikin watanni 6. Idan muka koma ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United ta bayyana ƙudurinta na son maye gurbin Ten Hag da mota. Tokanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, mai karantawa Umm Kulsum Abubakar Ibrahim. Ƙungiyar Serap ta maka shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ƙara a gaban kotu. Serap na ƙarar Akpabio ne kan rashin miƙa zargin cushen naira triliyan 3.7 a kasafin kuɗi ga hukumomin yaƙi da cin hanci domin gudanar da binciken. Dalili na biyu na shigar da shi ƙara a gaban kotu shine gazawarsa wajen dawo da Sanata Abdul Ningi, wanda aka dakatar bayan ya yi fallasa a kan zargin cushen. Lauyan Serap, Kolawole Oluwadare da Ale wato Adelanke Aromuni suka shigar da ƙarar mai lamba FHC ABJ CS 452 na shekarar 2024 a ranar Juma'a 5 ga watan Afrilu a babban kotun tarayyar da ke Abuja. Hakan na kunshe a cikin wata sanarwar da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na X a ranar Lahadi 7 ga watan Afrilun shekarar 2024. Serap tana buƙatar umarnin kotu na tilasta Akpabio miƙa batun zargin cushen naira triliyan 3.7 a kasafin kuɗin ga hukumomin yaƙi da cin hanci domin bincike da tuhumar wanda ake zargi. Har ila yau tana buƙatar kotu ta umarce shi tare da tilastawa Akpabio ya ɗauki matakin tabbatar da dawo da Sanata Abdul Ningi, wanda aka dakatar kan zargin da ya yi na cewa an yi cushen kuɗi a kasafin kuɗin. Serap ta kuma buƙaci kotun da ta umarce shi tare da tilasta masa sanya matakan gaskiya domin tabbatar da cewa kuɗaɗen da aka ware domin ayyukan da aka sanya a kasafin kuɗin ba a wawushe su ba. Jam'iyyun adawa sun roƙi wato sun soki matakin gwamnatin tarayya na ƙara kuɗin wutar lantarki ga masu amfani da layin Band A da ake samun wuta tsawon sa'o'i 20. Jam'iyyar PDP da Labour sun ce matakin zai ƙara haifar da matsi ne ga 'yan Najeriya ba wani abu ba. Tun bayan sanar da matakin ƙarin kuɗin wutar da gwamnatin tarayya ta yi ne take ta fuskantar suka daga ɗaiɗaikun mutane, ƙungiyoyi da kuma jam'iyyun siyasa na 'yan adawa. A yammacin ranar Juma'a, tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa kamar yadda aka saba, gwamnati ta ƙara yi wa talakawa shakar mutuwa ba tare da sanarwa ko ba da wani wa'adi ba, inda ya ce kuma hakan matsin zai ƙara ga tattalin arzikin Najeriya. Gwamnatin jihar Plateau ta ce tana maraba da duk wata tafiyar da za ta tabbatar da zaman lafiya a jihar, wanda shine muradin gwamna Caleb Mutfwang. Wato kwamishinan yaɗa labaran jihar Plateau, Honorable Musa Ibrahim Asham ne ya bayyana hakan a cikin jawabin shi a taron lecture Ramadana karo na farko da ƙungiyar 'yan jarida reshen jihar Plateau ta shirya, kuma aka yi wa take da ci gaba da kyakkyawan ɗabi'u har bayan watan Ramadana.
Kwamishinan, wanda ya ba wa ƙungiyar a ƙarƙashin jagorancin Mrs. Ayuko, ya buƙaci al'umma su riƙa daraja addinin juna kuma su yi addininsu da gaskiya, tare da yi wa al'ummar musulmi fatan yin bikin sallah lafiya.
Jarida sun yi rawan a zo a gani, saboda aka ce za a ci gaba da wariya, aka ce za a ci gaba da su da mu, ba za a samu ci gaba ba al'umma. Dama yana da kyau mutum ya daraja addinin wani ko bai da addinin ba. Inda Allah Ta'ala yana buƙatan kowa da kowa ya zama musulmi, ba sai ya tuntubi kowa ba, saboda shi ba shi da abokin shawara. Amma ta hanyarsa da ikonsa yasa akwai Kiristoci, akwai musulmai, akwai ma masu addinin gargajiya. Wannan rawar da NUJ na reshen jihar Plateau ta yi, rawan a zo a gani ne. Muna saka zaton wasu ma za su yi koyi da wannan, saboda su ma su gani yana da kyau. A matsayinmu na gwamnati na jihar Plateau, a ƙarƙashin shugabancin shi mai girma Barista Caleb Manasseh Mutfwang, muna yaba mu wannan tsari da aka ɗauka da wannan salo wanda shugabancin Ayuku Passport ta ɗauka domin haɗa kan mutane na jihar Plateau.
Mutane su zamanto.
A cikin jawabin shi, malamin da ya gabatar da lecture, Sheikh Umar, wato Sheikh Umar Faruk Muhammad, mataimakin limamin masallacin Faiba, ya ce azumi wata hanya ce ta samun lada mara iyaka wanda ke wanke dattin zuciya da zunubai, samun waraka daga wasu cututtuka da kuma sauya munanan halaye. Idan ya wato inda ya bayyana alamomin da suke nuni da azumin mutum ya karɓu ko kuma bai karɓu ba.
Mutane su zamanto sun zamanto mutanen kirki, su zamanto mutane masu gaskiya da kuma ya zuwa ga Allah. A yau duniya kowa wanda suke ce su masu ilimi ne, suna ƙoƙari su ga cewa sun samar da kwanciyar hankali da zaman lafiya da tattalin arziki ya tashi a duniya, amma sun manta cewa Alkur'ani ne a cikin, sun manta da su duba Alkur'ani ya kamata su duba, domin idan mun bar yanayin Allah, Allah sai ya canja mana. Mun dawo zuwa ga Allah, Allah ma sai ya canja mana. In mun lura muga cewa talauci ya yi ya level talauci ya yi ƙasa a cikin watan Ramadana. Saboda menene? Ko ya koma zuwa ga Allah, ana istighfari, ana hailala, ana ciyarwa, ana ba da sadakoki, talakawa da marasa galihu suna jin daɗi. To ana so bayan ko watan Ramadan ka ci gaba da haka. Kuma shi watan azumi wata ne da ya zamanto wata ne da zai gadin al'umma su zamanto mutanen ƙwarai. Kuma ina daga cikin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa duk mutum da ya azumi watan Ramadana yana da wasu ɗabi'u marasa kyau, ya daina su, ya ci gaba da alkhairi bayan Ramadan, to wannan alama ne na Allah ya karɓa azumin bayan Allah. Amma idan ka koma ruwa, to wannan alama ne da cewa Allah bai karɓa.
Shugabar ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Plateau, Mrs. Ayuko, ta yi ƙarin haske game da dalilin shirya taron kamar haka.
Kuma mu 'yan jarida, mu ma kowa ne. Mu muna aiki ma al'umma gaba ɗaya, ba wai muna aiki ma Christians ko Muslims ba. Muna aiki ne, muna aiki ma kowa ne, ya kamata mu ja kowa tare. Kaga addinin nan guda biyu, Christianity da Islam, su ne kaɗai muka sani. Mun san wasu suna nan da ba su nuna kansu ba. So dole ne abin da za mu mutum ɗaya a yi mata. In ka tuna, last year mun fara carols, kuma da muka yi carols mun insisting cewa duka members ɗinmu wanda suke sallah da wanda suke zuwan church duka a zo tare, don jama'a Plateau gaba ɗaya su ga mu muna tare. Ba wai sai mun yi report ne sai mu nuna wai muna tare ba. Za mu je mu zauna a gidan rediyo muna ce a yi zaman lafiya. In ba don mu muna zaman lafiya ba, in mutane ba za su yi. Don ka san ɗan jarida yana nan kamar ƙaramin Allah ne. A Turanci an ce semi god. Don duk abin da ka faɗa ko a anguwa ana so a ji mene ɗan jarida ne ya faɗa, mutane za su ce gaskiya ne. So ya kamata duk abin da za mu yi, in mun nuna cewa haka ne zaman tare, haka ne religious tolerance, mutanen da suke respecting ɗinmu suna jin mu, su ma suka ji haka ɗin, su ma za su ɗauka cewa a'a, ai ɗan jaridan nan haka ya faɗa kuma haka suka yi. Abin da ya sa muka yi wannan program ɗin kenan.
Gaskiya ta
Su kuwa wasu daga cikin mahalarta taron sun yi tsokaci kamar haka.
Gaskiya ta aika da saƙon farin ciki ma Nigerian Union of Journalists. Wannan Ramadan lecture da suka hada, ba a taɓa samun haka ba a history of leadership na wannan Union of Journalists. Kuma tana farin ciki sosai cewa leader wannan union ɗin mace ce, tunda mace za ta iya wannan tunanin abubuwa da zai rinka kawo al'umma tare, zai rinka kawo residents na Plateau Tare tana cikin farin ciki kuma tana congratulation Union of Journalists ɗin nan, kuma tana encouraging Plateau residents mu yi koyi da abin da ya faru.
Ya na karu sosai because mun da aka haife mu a Jos ya nuna mana zaman da muka yi na da da yanzu ba a yi. Da muna zauna, ni kan kamar ni har na je makarantar allo, na iya addu'an musulunci, amma ka ga yanzu ka je wayansu gefe ma Jos is somehow kana tsoro. Amma irin taruwa kamar wannan zai sake samu mu zaman tare kamar na da.
Wakilin tashar Unity FM da TV Jabilu Abdullahi Mazadu ya rawaito cewa taron, wanda shine irin shi na farko da aka gabatar a shirkwatan 'yan jarida da ke Jos, ya samu halartar 'yan jaridu daga ɓangaren jarida, talabijin, rediyo, yanar gizo da fitattun jama'an musulmi da Krista daga garin Jos da kewaye. An yi kira ga al'umma su ci gaba da riko da Alkur'ani mai girma tun daga ciki har bayan watan Ramadana. Wannan kira ya fito ne daga bakin ƙwararru a gurin yi wa jihar Plateau da Najeriya addu'o'in zaman lafiya da ci gaba, wanda ƙungiyar matan musulunci ta Najeriya wato FOMWAN ta gudanar a babban masallacin Juma'a na garin Jos. Wakilin tashar Unity FM Haruna Umar yana ɗauke da ci gaban rahoton.
Karatun Alƙur'ani mai girma ya kasance ɗaya daga cikin manyan ayyukan da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarci al'ummar musulmi su riƙa yi, musamman ma a cikin watan Ramadana. Hakan ne ya sa a ranar Asabar ƙwararru a fagen addini suka yi kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi akan su baiwa karanta Alƙur'ani mai girma muhimmanci domin nemar wa Najeriya zaman lafiya da ci gaba. Ƙwararrun sun yi jan hankalin ne a gurin taron yi wa jihar Filato da Najeriya addu'o'in zaman lafiya karo na biyar, wanda ƙungiyar Musulmai Mata ta Najeriya FOMWAN reshen jihar Filato ta shirya a nan cikin garin Jos. Ƙungiyar mata musulman dai ta shirya taron addu'an ne a matsayin wani ɓangare na gudunmawar da take bayarwa don ganin zaman lafiya ya wakana a cikin al'umma. Da yake jawabi a gurin taron, a Sheikh Mustapha Aliyu Gwarando, murshid ɗin Jama'atu Nasril Islam, wanda ya samu wakilcin mataimakin shi Sheikh Gira Musa, ya bayyana falalar karanta Alƙur'ani mai girma a cikin watan Ramadana kamar haka.
Karatun Alƙur'ani mai girma, karanta shi shine akwai ƙarin lada, wato kowane wata ka karanta Ƙur'ani yadda manzo Allah ya faɗa, kana da lada 10 a kowane harafi. Amma a wannan watan kowane harafi yana da lada 70. In ba a watan Ramadana ba ka sauke Ƙur'ani, za ka samu lada ne wato 3,141,820, wanda in a Ramadana ne za ka samu lada 21,992,740, saboda akwai wato bambanci.
Ita kuwa a nata ɓangaren, uwar gidan shugaban ƙaramar hukumar Jos ta Arewa yin kira ga al'umma ta yi akan muhimmancin haɗin kai, inda ta ƙara da yin kira da a yi haƙuri da juna domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa.
Sunana Patient Samuel Umaru. Of Ramadan wata ne mai tsarki. Ba wanda ba zai so ya kasance a irin wannan program ɗin ba. Gaskiya program ne mai tsarki, ko yana son albarka ko yana son addu'a. Kuma kamar yadda muka sani, a duniyar nan ba abin da ya daɗi kamar peace, kamar unity and love. In muna da wannan abubuwan guda uku, ai mun gama komai. Abin da ya rage mana shine mu zo tare mu rungume juna mu zama.
A yayin da suke fatan alkhairi da kuma jinjina wa mahalarta taron yi wa jihar Filato da Najeriya addu'o'in zaman lafiya da ci gaba, Na'ibatul Amiral FOMWAN ta ƙasa Hajiya Sumai Hamza da Amirar ƙungiyar Musulmai Matan na jihar Filato Hajiya Kaltuma Awwal sun yi ƙarin haske akan taron addu'o'in karo na biyar kamar haka.
Wato taron mu a nan da mun zo saboda addu'a na musamman, saboda mu yi wa jiha, mu yi wa ƙasa, mu yi wa duniya baki ɗaya, kuma mu ma kanmu, domin jama'a su ne suke sa jihar yayi kyau. So mun haɗu ne duk shekara cikin Ramadan muna yin wannan ibada, da fatan cewa Allah zai kawo mana sauƙi a al'amura na rayuwa da ake fuskanta, ƙalubale da ya shafi kowa da kowa, manya da yara.
Mun san garin Plateau da zaman lafiya. Gari ne wanda takensa ma Garin baƙi, garin buɗe shaƙatawa da buɗe ido. Sai muka wayi gari shaiɗan na nema ya wawuri ƙafanmu, ya kawo mana ruɗani a zamantakewanmu da maƙotanmu Kiristoci, wanda kuma daga a cikin littafinsu da namu littafin an nuna dangantaka tsakankanin wannan addini da zaman lafiya da amana da kuma soyayya tsakani. Kuma haka aka assasa garin, kuma haka garin ya tafi.
FOMWAN dai ƙungiya ce ta mata musulmai a Najeriya wacce take rajin samar da zaman lafiya da kare haƙƙin mata da kula da tarbiyyar yara da sauransu. Haruna Umar, Unity FM TV Jos.
Ta an gaida Haruna Umar da wannan rahoton. To idan muka koma fagen labarin ƙetare kuwa, alƙaluman da aka tattara cikin watanni 6 da aka kwashe ana rikicin Gaza na ƙara zama masu tayar da hankali. Sama da mutanen Gaza 33,000, wanda mafi yawansu fararen hula ne aka kashe, kamar yadda alƙaluman hukumar lafiya ta Falasɗinu suka bayyana. Alƙaluman da ma'aikatar ta saki a ranar Juma'a sun nuna sama da kashi 70 na waɗanda aka kashe mata ne da ƙananan yara. A cewar wata ƙungiya mai suna Save the Children, an kashe ƙananan yara a Gaza 13,800, inda kuma aka raunata sama da 12,000 da ƙwaya tara. Asusun tallafawa ƙananan yara na duniya ya ce an yanke wa yara sama da 1,000 ƙafa ɗaya ko kuma biyu a Gaza daga fara rikicin. An tilastawa sama da mutum miliyan 1.7 barin muhallinsu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. To idan muka koma fagen labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Manchester United tana son naɗa kocin Bologna Thiago Motta domin maye gurbin Ten Hag. Amma kuma hukumar zartarwa ƙungiyar ta Manchester United za ta jira har zuwa ƙarshen kakar da ake ciki ta yanke shawara akan kocin nata, duk da matsin lambar da ake yi mishi. Har ila yau, a wani labari na daban kuma, dan wasan tsakiya na Manchester City Kalvin Phillips, wanda yanzu yake zaman aro a West Ham, ya zama cikin jerin waɗanda Fulham ke son saye a bazara. Har ila yau, Phillips zai iya sake koma ƙungiyar garin su Leeds United idan har za ta iya biyan abin da ya kama daga fam miliyan 30 zuwa 40. Manchester City kazalika tana son sakawa Rodri ta hanyar ƙara wa ɗan wasan na tsakiya na Spaniya albashin da zai sa ya ci gaba da zama a ƙungiyar har ƙarshen sana'arsa ta ƙwallon ƙafa. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace mana labaran, sai abokin aiki da ya sada da ku, ni Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.